Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Ɗan Masani, wanda ni marubucin littafin Magajin Wilberforce da Kurkukun Lokaci na rubuta kuma nake karanto muku. Edad mutum ne wanda aka haifa da wata irin baiwa wadda yake ko kaɗan ta fi gaban yadda mutum ɗan adam zai iya fuskanta, ta kuma fi gaban yadda mutane ‘'yan adam za su iya yi. Wannan saurayi dai mai suna Edad yakan iya jin muryoyin dabbobi, yana kuma iya bayar da hasashe a duk lokacin da ruwa zai sauko kaɗai idan ya kalli sama. Akwai lokuta da dama da yake yin kwana da kwanaki ba tare da ya ci abinci ba, daɗin daɗawa kuma yana iya riƙe numfashinsa kusan tsawon awa guda. Dukan wannan a wajen Edad ba wani abu ba ne. A duk tsawon rayuwarsa, Edad ya kasance mutum ne wanda yake ɗauke da damuwa da kuma tunani akan lissafe-lissafe na shin wai akwai mutane irinsa, shin ko da babu irinsa a cikin wannan duniya, shin za a sami irinsa a wasu duniyoyin? Shin akwai wasu duniyoyin ma banda wannan? Wata rana Edad ya samu abin da yake fata. Aka ɗauke shi daga cikin wannan duniya tamu aka kuma kai shi wata duniya. Sai dai kuma cewa Edad da ya yi farin ciki matuƙa da a ce ba a ba shi wa'adi na tsawon awa ɗaya ba. Yana dira a cikin wannan duniya ya karɓi wani saƙo daga wani abu wanda ake kira da Immortal Dice. Wannan abun dai ya fara da ce masa barka da zuwa duniyar Masar. Immortal Dice tana yi maka barka da zuwa kuma ta baka muƙami na Conqueror. Ba za ka tsufa ba, to amma kuma za ka mutu idan wa'adin da aka baka ya ƙare. A matsayinka na ƙaramin Conqueror wanda ake kira da Initiate, ba ka da wa'adi ko kaɗan, za ka zamanto kamar yau uwarka ta haife ka. To amma kuma saboda tausayi irin na Immortal Dice, za ta baka wa'adi na awa ɗaya. Ka yi amfani da wannan wa'adi na awa ɗaya ka ƙara wa kanka kwanaki a wannan duniya, idan kuma ba haka ba bayan awa ɗaya za ka ziyarci lahira. Lokacinka zai fara daga yanzu, kana da ragowar minti 59 da kuma daƙiƙa 59. Karatu na farko, babi na farko. Sunan babi: Maganar Maciji. Wannan shine lokaci na biyar da ka katse min aji, tashi ka fita. Farfesan wanda yake koyarwa a Jami'ar Bayero ta Kano ya daka wa Edad tsawa. Dukkanin tsawon shekaruna ina koyarwa, wannan ita ce tambaya ta biyu mafi sakarci da aka tambaye ni. Babu wani ɗalibi da ya taɓa min irin wannan tambaya sai kai. Tambayar ma ta farko da aka yi min mafi sakarci ita ma kai ne ka yi ta. Farfesa, ba nufi na na yi sakarci ba, kawai dai ina tambaya ne, in ji Edad wanda yake kallon fuskar farfesan yana kuma juyawa yana kallon fuskokin ragowar 'yan ajinsu wanda dai suke kallonsa su ne masa dariya. Dole Edad ya tattara kayansa ya kuma miƙe ya nufi ƙofar fita. Tabbas ransa a ɓace yake da wannan abin da malamin ya masa na fatattakarsa, to amma kuma wannan darasi mai suna astronomy shine darasin da ya fi so. Kuma tabbas za ka iya cewa Edad yana ji a ransa kamar dai ya tsaya ya ba da haƙuri. Na ɗan tsawon daƙiƙa sai dai ɗan dakata da tafiya, yana dai ta kokwanto a cikin ransa ko dai ya tsaya ya ba malamin haƙuri. To amma dai a ƙarshe ya danne zuciyarsa ya kuma taka ƙafa ya fita daga cikin ajin. A ransa yana cewa tambaya ce fa kawai. Haka dai ya dawo gidansa wanda yake nan unguwar Ɗanbare. Yana zaune ne dai a wannan unguwa saboda dai ba ta da nisa da jami'ar ta Bayero.
Abu na farko da ya fara tarawa shine wani baƙin kare, wanda dai girman wannan kare ya yi biyun dukkanin wani kare wanda aka saba gani a wannan gari na Kano. Wannan kare ya kalle shi tsawon lokaci kai ka ce mutum ne yake kallon mutum, kafin dai karen ya fara haushi. Rufe mana baki, Laurent, in ji Edad cikin fushi. Wannan kare a take ya ja bakinsa ya shiru na ɗan tsawon daƙiƙu, kafin da ya ƙara wangame bakin nasa ya ci gaba da haushi da ƙarfi, har ma haushin nasa ya fi na da. Ba za ka rufe min baki ba. Shikenan, kawai saboda an kore ka daga aji, mu sai mu ƙi yin magana, ai ba yau aka fara korar ka ba. Wannan kare ya magana, duk da yake cewa maganar tasa Edad ne kaɗai yake jin ta, tunda yake dai dama Edad yana da baiwa ta jin maganar dabbobi. Wa ya ce maka korata aka yi? Edad ya magana ƙasa-ƙasa kafin dai ya rabu da karen ya kuma wuce cikin gidan ransa a ɓace. Shi kaɗai ne a gidan, kuma falonsa ya sa an yi masa kwalliya da gilas wanda ya rufe kusan rabin falon. Akwai keji wanda ya raba cikin gilas ɗin kusan gida huɗu. Gida na farko dai wani ɗan maciji ne, irin macijin nan da ake cewa kububuwa. Gida na biyu kuma ɓeraye ne da irin na Afirka, baƙaƙe kuma ƙananu. Gida na uku babu komai a ciki. Sai kuma gidan na huɗu wanda yake ɗauke da zomaye farare masu dogayen kunnuwa. Edad ya wuce kai tsaye zuwa ɗakinsa ba tare da ya tsaya kallon wannan dabbobi ba. Saura taku ɗaya ya shiga ɗakin ya juyo ya kuma duba ɓerayen da suke cikin gida na biyu. Ina sauran suke? Macijin ya karkata kansa gefe da gefe, ko kaɗan baya niyyar ba shi amsa. Edad ya juya zuwa wajen zomayen. To amma a lokacin kawai sai wannan zomaye su ma suka ci gaba da wasa irin dai na tsalle da aka saba ganin zomaye suna yi, babu kuma wanda a cikinsu ya kalle shi balantana ma ya ba shi amsa. Eh, ai dama ina da mai kula min da su. Laurent, zo nan! Ya kirawo karen da suka fara haɗuwa da shi a ƙofar ɗakin, a ƙofar shigowa gidan. Aiki nake, ba zan iya zuwa ba, in ji karen. Edad ya amfani da sirrinsa wanda aka haife shi da shi, wanda yake ba shi dama ya ga abubuwan da suke faruwa a ɗan nesa da shi ko da a ce baya a wajen. A daidai wannan lokaci, Edad ya lura cewa karen nasa yana tsaye ne a ƙofar gidan kuma ba wani abu yake ba, kawai dai wasu ‘yan matan karnuka ne suka zo wucewa yake kallon su. Edad ya girgiza kai ba tare da ya ce komai ba. Ka rufe min baki ka zo nan. Muryarsa babu alamun zai karɓi wata amsa daga wannan kare. Dole dai karen ya bar duk abin da yake yi ya tako ya shigo cikin wannan gida. Ina Jen? Ɓeraye na guda 12 ne, yanzu kuma guda 10 ne. Jen dai shi ne sunan magensa wadda yake ajiyewa a cikin gida. Tun daga lokacin da ya ga adadin ɓerayen nasa sun ragu, Jen ɗin ita ya fara tunowa. Ina tunanin ta ɗan fita ne ta miƙe ƙafafuwanta, ta kwana biyu bata fita ta sha iska ba, in ji karen yana magana yana ƙinƙina. Kana tunani waccan magen ba dai cinye min ɓeraye ta ba ko? Ina tunanin ɓerayen nan dai rashin lafiya suka fara. Ka daina ce min kana tunani idan na tambaye ka. Ka gaya min abin da ya faru. A daidai wannan lokaci dole Edad ya ja bakinsa ba tare da ya ƙarasa jimlar ba, ba don komai ba, saboda ya ji ana ƙwanƙwasa ƙofa. Edad!
Wanda yake ƙwanƙwasa ƙofa, wadda mace ce mai shekaru tsakanin 35 zuwa 45 take tsaye a ƙofar gidan tana kiran sunansa. Jin cewa bai amsa ba kawai ta buɗe ƙofar ta shigo, amma tare da ta jira ya ba ta amsa ba. Kafin ma ya gyara, wannan mata tuni ta riga ta ƙaraso cikin falon. A hannunta akwai ɗan ƙaramin keji wanda ta riƙe da hannu ɗaya, tana kuma amfani da ɗayan hannunta wajen ƙara danne ƙofar wannan keji domin dai abin da yake cikin kejin kada ya fito. Ɓeraye na da nake amfani da su wajen research, haka kawai na tashi na ga gabaki ɗaya duk sun shiga wani irin yanayi kamar ma hauka suke. Ko akwai mura ɓeraye ne? Da Allah ka duba mun su. Idan wannan research ɗin nawa bai zamanto cewa an samu abin da ake nema ba, BUK ba za su ƙara zuba min kuɗi a cikin wannan research ba. Edad ya ɓata rai. Za ka iya cewa shi dai baya farin ciki da wannan matar kuma baya baƙin ciki. Baya son yi mata aiki, to amma kuma a daidai wannan lokaci wannan matar tana ɗaya daga cikin kaɗan daga cikin malaman makarantar da za su iya taimaka masa na wannan korarsa da aka yi daga aji. Ya riga ya san halin wancan malami, ba lallai ya ƙara barinsa ya shiga masa aji ba. Saboda me zan taimake ki? Course ɗinki fa malama baki bani na ci wannan course ɗin ba. To ai baka buƙatar na taimake ka. Ka ci kaso 50 a course ɗin, to kuma wane taimako kake buƙata? Wanda ba su da ƙoƙari ai su suke neman taimakon malamai. Eh to amma ina makin da kika yi min alƙawari saboda taya ki research da ni? Eh haka ne, na ji, na ji. Zan baka 5,000 idan dai kai min wannan abin da nake so. Ragowar maki kuma daga baya sai mu tsaya mu magana a kai. Edad kawai girgiza kai. A'a bai isa ba, amma dai akwai wani abu da za ki iya mun. Ta katse shi ta hanyar ɗaga masa hannu. Ha, malamin astronomy ko? Kai ma dai Edad, wai kai tsaya, wai menene matsalarka? Me yasa kake ɓata lokacinka ne akan ire-iren wannan abubuwa wanda suke kawai labari ne na tatsuniya? Tun da kake, kai ka taɓa jin wani ya ce ma ya ga tsumburbura? Duk labaran nan da ka ji ana faɗa na Dala da Goron Dutse da labarin aljanu da wasu tsafe-tsafe duk ƙarya ne, babu wani tsafi. Ta ajiye zuciya a hankali kafin da ta girgiza kai. Ka riga ka sa wa kanka tunane-tunane na tsafe-tsafe da sauran abubuwa. Kana da ƙoƙari sosai, ka iya abubuwa. Idan da ace za ka cire wannan shirman daga cikin ranka, da za ka ci gaba a rayuwa sosai. Ire-iren ku BUK take so ta ɗauka ta ba lecture, amma ka tsaya kana ta damun kanka da wannan abubuwa. Yanzu dai za ki masa magana ko ba za ki masa ba? Ba na son in ƙara zuwa aji a kore ni. Edad yana magana yana kallon kejin da ke hannunta cikin kallo mai cike da ma'ana. Ta gane cewa idan ta taimake shi ne kaɗai zai duba mata wannan ɓeraye da ta kawo. A ransa yana gaya wa kansa cewa yana buƙatar ya sani, yana buƙatar ya sani shin tsafi gaskiya ne? Shin labarin su tsumburbura, labarin tsafuka, Dala da Goron Dutse da ake cewa a da ana ganin aljanu a kai, shin gaskiya ne ko kuwa dai labari ne na ƙanzon kurege? Za ka iya cewa Edad yana da rayuwa wadda take babu matsi a ciki. Babban abin da yake damunsa shi ne tunani. Wannan ƙarfi da wannan sihiri da sirrika da Allah ya bashi, daga ina suka zo, daga ina suka fito? Wannan tunani shi ne abin da ya sa ya samar da wani rami a cikin zuciyarsa wanda kaɗai ta hanyar bincike a kan labarai da tatsuniyoyi na aljanu, ta wannan hanya ne kaɗai yake iya samun sauƙi.
Yana so ya ji labarai na manya-manyan mutane wanda suka zo da sirrika, labarai na dragons, labarai na elves, labarai na mutanen da suka shigo daga wata duniya da ake kira da aliens, labarai na gizo da ƙoƙi. Dukkanin wannan labarai suna faranta masa rai. Akwai ma lokacin da Edad ya yanke shawara kawai zai aske kansa ya shiga daji ya ci gaba da rayuwa a gefen namun dawa. To amma kuma daga baya ya gano cewa malaman ma da suke irin wannan rayuwa da ake kira da hermits ba wasu mutane ba ne na musamman, mutane ne kawai gama gari. A gaban ikon da yake da shi da sihirinsa, ire-iren waɗannan mutane da suke aske gashin kansu su shiga daji ba wani abu ba ne. Bari zan ga me zan iya yi. Yanzu dai za ka duba min wannan ɓeran ko kuwa? In ji matar cikin tunani. Ta juyo masa fuskar wannan keji da ke hannunta domin dai ya ga abin da yake ciki. A lokaci na farko wata wuta mai cike da annashuwa ta bayyana a cikin idanun Edad. Irin wutar da kaɗai ana gani ne a lokacin da mutum ya ga wani abu na farin ciki. Ɓeran da yake cikin wannan keji daidai yake, to amma kuma kunnuwansa sun ƙara tsayi sosai sun kalli sama. Kai ka ce kunnuwan zomo ne. A ina kika sami Elvin Rat? Wannan ita ce tambayar da ya fara mata cikin annashuwa. Elvin Rat kuma? Kaga, da Allah ka tsaya. Na san cewa kunnuwan ɓeran nan sun yi tsayi, amma ko kaɗan ba shi da alaƙa da ƙabilar Elvis. Wannan ƙabilar Elvis ɗin da kake ji a labari ne kaɗai ta zo. Labarin gizo da ƙoƙi ne kaɗai wasu mutane masu dogayen kunne. Ni ɓerana babu abin da ya same shi kuma ba shi da wata alaƙa da ƙabilar Elvis. Kawai ka duba min ka gani, idan ka iya warkar min da shi ya koma na ci gaba da yin research ɗina, ni kuma zan je in samu farfesa in masa magana. Ina kyautata zaton zai baka ka ci gaba da zama a aji, amma in ka ci gaba da yi masa tambayoyi akan aljanu akwai yiwuwar ya ƙara korarka. Ta miƙa masa kejin sannan ta juya da gudu ta fita. Kai ka ce tana jin tsoro kada ta ci gaba da zama ya ci gaba da karanto mata sunayen aljanu. Edad ya ci gaba da tsayawa a wajen har kusan kimanin awa ɗaya yana kallon wannan ɓera. Yana ƙoƙari wa ɓeran magana domin da tabbas yana da tabbaci a cikin ransa cewa ɓeran yana jinsa kamar da yadda shi ma idan da zai yi magana zai ji shi. Sai dai kuma fa ɓeran bai ce masa komai ba. Kyakkyawan ɓera, zan iya sanin sunanka? Ko kuma baka da suna? Na baka suna, ni sunana Edad idan baka sani ba. Kuma kunnuwanka suna da kyau, zan iya taɓa su? Wannan ɓera dai ya ji maganganun da Edad yake yi, to amma yayi kamar bai ji ba ya banza da ransa. Bayan kimanin awa ɗaya, dole dai Edad ya ajiye wannan keji a gefe ya kuma kwanta a ƙasa. Zai yi awa guda yana bacci kafin dai ya ɗan dawo da ƙarfinsa. Ba wai don yana buƙatar baccin ba. Kawai dai wani abu ne wanda ya riga ya koya daga mutanen da yake rayuwa da su da sauran ɗalibai a makarantar ta Bayero. Bayan ya tashi zai mai da hankalinsa akan wannan ɓera. Wataƙila ya samu wani abu na dangane da sirrikan wannan duniya da kuma mutane irinsa daga jikin wannan ɓera. A daidai wannan lokaci ne da ya rufe idanunsa, macijin da yake gida na farko wanda a ɗazu ya wa magana bayan shigowarsa ya fara yin tsaki irin na macizai. A wannan lokaci sai macijin ya buɗe baki ya magana. Aradi za ta sauka. Eh? In ji Edad ya juya ya kalli inda kejin wannan maciji yake. Har yaushe kake fara yin magana da kanka ba tare da an kula ka ba? Aradi kuma za ta sauka? A wannan lokaci sai wannan maciji ya buɗe kansa ya fasa kai. Yana nuna wa Edad cewa tabbas da gaske fa yake fa aradin fa za fa ta sauka. Sai dai kuma za ka iya cewa Edad ko kaɗan bai ɗauke shi da gaske ba. Kawai ajiyar zuciya a hankali ya kuma ɗan rintse idonsa.
Ya riga ya san cewa kawai wannan maciji yana matuƙar son a buɗe shi ne ya fito shi ma ya ɗan miƙe ƙafarsa. Tsananin son da yake ya fito shi ne ya sa har yake yi wa ubangidansa ƙarya. Wai su ma dabbobi sun iya ƙarya don su samu abin da suke so.
Lokaci na ƙarshe da ya buɗe wannan maciji ya fito daga cikin kejinsa, abubuwa munana sun faru a wannan unguwa ta Ɗanbare. Tabbas Edet ba zai bari hakan ta ƙara faruwa ba. Ya kulle idanunsa ya bacci a wajen ba tare da ya ji maganar wannan maciji.